Alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To yau dai gashi Allah ya kawo mu shahararre fitaccen kamfani na Egwanki Boutique da ke Zoo Road, kan titin Zoo Road, wanda dai ba sai na faɗa ba, kowa ma kamfanin nan ya shahara. Kusan mostly inda mutum yana zaune a Kano zai wahala, is hardly bai san kamfanin nan ba. Kamfaninmu da ya shahara wajen kawo muku nau'in kayayyaki na boutique na 'yan kwalisa, kowane irin nau'in kaya kuke so ku zo kamfanin Egwanki, insha Allah za ku same shi. To dai an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da ma shi kanshi cikakken sunan kamfani a bakinka.
Masha Allah, masha Allah. Ni sunana mai magana Ibrahim Haruna. Shine mai kamfanin Egwanki Boutique.
Kamar yadda muka ji sunanka, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da irin ma faɗi tashin da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
Gaskiya dai alhamdulillah, mun gode wa Allah gaskiya. Dan gwagwarmayar rayuwa, duk dai wanda ya ga nan gurin ya san cewa ba lokaci ɗaya aka samar da shi ba. Gaskiya gwagwarmaya an yi sha kuma ana ciki yanzu haka. Dan at least na fara tun a ƙasa tsawon shekara 5 zuwa 6 ina ƙasan mai gidana. To kuma ni ma na zo na fara yin nawa har Allah ya bunƙasa abin ya zama haka.
Za mu so mu ji irin nau'in kayayyakin da ake gudanarwa a wannan kamfani.
Kamar yadda kika ga dai gashi, za ki ga mutane suna gani baya na, ki ga akwai takalma. To abin da muka fi sayarwa dai already jeans, shirt haka da su jerseys da nau'in takalma kowane kala da na ball duk muna iya siyarwa.
Kuma kowane irin nau'i ake so, in dai kayan 'yan gayu ne, kama daga su jeans, takalma?
A gaskiya kowane kala ne.
Kowane irin.
Kowane iri ne, tunda kin ga da misali kafin na ƙarfi haka irin Lagos, Togo, ina ne ina iya zuwa in je in kawo kaya. Yanzu kuma irin su China, irin su Dubai da sauransu, duk muna iya yin oda mu kawo kayan mu daga can.
To wani irin ci gaba, duk da dai ga ci gaba ma a bayyane yake.
A bayyane.
Za mu so mu ji a bakin ka wani irin ci gaba da nasarori aka samu tun fara wannan kasuwanci.
Gaskiya duk wanda ya san shagon daga shekara 10 zuwa yanzu ya san muna cikin ci gaba gaskiya 100% saboda masu wanda suke cin abinci a ƙarƙashin nan shagon, ma'ana ƙarƙashi na kenan, sun fi mutum 10 gaskiya.
Ranka ya daɗe, akan kanka za mu so mu ji kaɗan daga irin nasarorin da aka samu.
To gaskiya dai ni kin ga yanzu ina da aure, kuma wannan sana'an shine nan ya samar min da wannan auren. Yara na guda uku, yanzu haka yaro na iya cikin nan shagon. To kuma da family na gaba ɗaya da shi nake iya taimakon su da wannan business ɗin. Wannan shine ci gaban da na samu wanda ba zan iya manta da shi ba.
Ko akwai wani abu da yake kawo muku koma baya?
Koma bayan da zan iya cewa yake kawo mana, sai dai in yi magana akan matasa. Gurin duk yadda kaga ɗan adam ya fara abu da kaɗan kaɗan ɗin nan, to ya haƙuri, wata ran zai zama babba. Amma in dai ka ce za ka yi sauri a rayuwa, to wannan saurin za ka ga mutum ba zai je ko ina ba. Amma gaskiya ni ban fuskanci wani ƙalubale na rayuwa akan ire-iren, dan na bi abubuwan mataki mataki har gurin ya zama haka. Wannan shine gaskiya.
To wane shawara kake ba wa matasa da suke shirin fara kasuwanci da ma waɗanda suke cikin kasuwa da ma kuma ma dai matasan mu?
Kasuwanci abu ne guda ɗaya zuwa guda biyu. Idan dai baka da ilimi a kansa, gaskiya iya da kyau ka je ka sami iliminsa. Dan ni kin ga kamar yadda na gaya miki, wannan business ɗin ba shine abin da ni na iya a gurin mai gidana ba. Daga baya kuma na je na koye shi kuma na shigo cikinsa. Yau gashi ina da shaguna wajen guda huɗu. Wannan shine na shagona, shine na biyar a cikin shaguna na. To gaskiya akwai ƙalubale. Duk abin da za ka yi, ka je ka ɗan sami experience a kansa kafin sannan ka shigo shi. Zai taimake ka 100%.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin da yana so ya mu'amala da wannan kamfani na E-Gwanki, shin ta wace hanya zai same shi?
Kaman lamban da yake bayana, ko kuma zan iya ƙara faɗar shi yanzu. Kaman 07068746313 shine main layi na wannan shagon.
Address.
Muna kan titin Gidan Zoo, opposite Sadaraki Maimuna Shopping Complex, lambar shagon 2122.
Kuma kamar yadda ka faɗa, kowane irin nau'in kaya.
Kowane irin.
Shafi kayan 'yan gayu.
To kuma kayan maza.
Kayan maza.
Ba kayan da ba za a samu ba.
Irin nau'in takalmi, walau cover
Sosai ma kuwa.
Kowane iri.
Sosai ma kuwa.
To kuma wannan shi kuma da nake gani?
Wannan irin kaman riguna ne haka na 'yan gayu.
Su ma dai ga su nan dai kamar na sanyi.
Ƙwarai kuwa, eh.
Kowane iri.
Kowanne, eh, dan wani lokacin ma wani zai tafi irin kaman Rasha, irin ƙasashen nan na Turawa, shiga duk suna iya siya a gurin mu, eh.
Mun gode.
Eh, na gode sosai. Eh, akwai branches ɗina a Sharaɗa Phase 3, eh, kwanar Ganduje kenan, opposite gidan Ganduje. Akwai shagon mu a gurin. In ka miƙe kuma gaba kaɗan, shi ma nan Ja'en, shi ma da Phase 3 ɗin ne, gida a Sama'u House, nan ma akwai shagon mu a gurin.
Mun gode.
Yau na.